Yanzu da zama ina hanyar zuwa gurin nan. Ya rasa mata inda zan bi.
Jama'a ka gani?
Ba jama'a ba, irin gurin ya ƙayatu da kasa ina Abuja.
Yo, to jama'a masu bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Faɗa Ra'ayinka. Shirin Faɗa Ra'ayinka shiri ne da ke zantawa da 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban domin jin ra'ayinsu a siyasanci. Yau shirin namu ya karɓi bakuncin Malam Abdulrahman Haruna Danja, matashin ɗan siyasa, darakta na yaƙin neman zaɓe na matasa, ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu da ke nan Katsina, mai taimaka ma shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Malam Abdul, barka da zuwa wannan gida.
Barka dai.
Masu kallon mu za su zo su ji cikakken sunanka da kuma abin da ke tafe da kai wannan fili namu.
Ta'uz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi ma Allah godiya da ba mu ikon zuwa wannan guri da kuma wannan dandali mai albarka na Mobile Crew Media, dandalin mu tsaya dandalin faɗin ra'ayinka. Sunana Malam Abdulrahman Haruna Danja, ni ne Director Youth Mobilization na Tinubu daga APC Presidential Campaign Council, kuma babban mai taimaka ma shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa, Dayo Ezra Abdullahi, on public affairs. At the same time kuma initiator na Duk Watch.
A nan Katsina kenan.
Yes, a nan Katsina, insha Allah. Ba abin da ke tare da ni wannan guri mai albarka, na zo ne domin in ƙara jan hankalin matasa yan uwanmu da kuma yabawa da mai girma gwamnati da 'yan tawagashi jihar Katsina, ɗan takarar gwamnati jihar Katsina na APC, Dr. Dikko Umar Radda, irin yadda suke kulawa da siyasar matasa da kuma yadda suke kulawa da siyasar Tinubu a cikin jihar Katsina. Kuma da yadda na so in ƙara yabawa da yadda suke ƙoƙari wajen jan hankalin matasa da kuma ba ma jam'iyyar gudunmawa a kowane matakai ne da za a APC ta samu nasara a cikin zaɓukan 2023. Abu na biyu, ina so in yi amfani da wannan damar in kira matasan jihar Katsina kuma in ƙara gode musu da yaba musu da because just recently, daga sati 2 da suka wuce ko uku, mun yi wani taro na gangamin submitting din statement ɗinmu na cewa mun aminta, mun yadda za mu ba mu Tinubu ƙuri'a miliyan 1 daga matasan jihar Katsina. Wannan shi ma an yi taro kuma mun expecting din mutane 5,000, amma turn out da muka samu kusan sama da mutane 5,000 suka zo gurin wannan taro. To wannan ba ɗaya ƙaramar nasara bace ba, ƙaramar dama bace ba ga matasa da suka yi aminta da matasa, mu 'yan uwansu matasa, wajen amsa kiran zaɓar APC da kuma yi APC mubaya'a da kuma tattara alƙalmar da za su zaɓi APC a 2023.
Wato kana ganin kamar matasa sun anshi jam'iyyar APC kenan?
Ƙwarai ma kuwa sun ansa, because na kama maka misali da taron da muka yi Kwanan nan ba daɗewa ba.
kwanakin baya.
Kuma taron nan kwanan ba daɗewa aka yi shi, mutane matasa sun hito, matasa maza da mata, sun nuna mana cewa sun aminta.
Suna goyon bayan APC kenan.
Goyon APC tun daga sama har ƙasa. Kuma just of recently yau ɗin nan, campaign team na mata da matasa shi ma ya kaddamar da shirin shi ne da za a yi jagoranci yaƙin neman zaɓe, wanda yau matar Tinubu da matar Kashi Shatima suka zo jihar Katsina. Ni kanki kira na mun yi mobilizing din mutane, kuma mutane sun fito, was a very high turnout.
Amma kana ganin su waɗannan matasa suna yin jam'iyyar APC nan ko?
Ƙwarai mako, ƙwarai mako suna yin ta, because abin da yasa za ka gana suna yi shine taro ne ake, ba kuɗi ake ba wani a ce zugun taro ba. Taro ne za a zo a yi ci yau ana neman mutane, za a zo a yi gangamin jagorantar yaƙin neman zaɓe, ko za a yi gangamin faɗar ra'ayi, za a ga mutane bulbulwa kamar tururuwa. Yau idan ka ɗauko tun daga kan roundabout na Modoji, tun daga kan hanyar airport, abin da ya taho har zuwa gidan gwamnatin jihar Katsina, har zuwa People Square, wallahi wallahi mutane ne. Kai, har an yi taron nan an tashi an gama, waɗanda aka zo taron suka zo sun tafi airport za su bar gari.
Amma kana ganin mutanen duk can za su je wannan taron da
Kwarai mako, ai akwai, za ka ga alamar huluna, akwai huluna da muka yi, akwai riguna, akwai hijabaka da aka yi. Za ka ga mata da hijabaka da hulunan Tinubu da rigunan Tinubu da Kashi Shatima, sun aminta sun ta gurin wannan taron. Wannan alama ce ta wanda duk ke tunanin cewa wai ba za a APC a jihar Katsina ba, wallahi yana da kanshi, ya da kansu mutane suke
To amma kai matsayin na matashi, kana ganin ita wani jam'iyya ta APC tana da wani tsari ne ko wani abu ta tushe da take ƙoƙarin taimaka matasa in ta samu wannan dama?
Kwarai mako, in ka duba da manufofin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya zo da manufofi guda 16, ma'ana 16 working plan na Asiwaju. 16 working plan na Asiwajun nan, irin sun ɗauko wasu manufofi ne da za a yi su taimaka ma mata da matasa akan harkar ƙananan sana'o'i. Harkar na ƙananan sana'o'i, akwai harkar business da sana'o'i na gida da sana'o'i da ake a intanet. Asiwaju ya zo da manufofin yadda za a yi tallafa ma wa'annan matan da wa'annan matasan. To wa'annan matan da matasan sun yadda da wa'annan manufofin, domin lokacin da Asiwaju na gwamnan Lagos, ya zo ya iske Lagos a matsayin jiha wacce take buƙatar bunƙasa tattalin arzikinta. Yau Lagos tana daga cikin manyan birane a Afirka wanda suke tattalin arzikin suke bunƙasa, ke girma.
A Afirka baki ɗaya. To wannan alama ce babba wacce ta nuna maka cewa matasan nan da a suke harkar kasuwancin nan su ne suke rana tattalin arzikin nan. To idan har Asiwaju zai irin wancan abin a matsayin shi na gwamnan Lagos, yanzu wannan manufar da ya zo da ita a cikin manufan shi guda 16 na bunƙasa ƙananan masana'o'i da masana'antu da kuma mata daga matasa wajen harkar kasuwanci da sana'o'i, ya kuma zo da tsari ne da za a yi matasa su zama masu ilimi, da har akwai hanyar da za a ba matasa bashi su ilimi, in sun samu aikin gwamnati ko suna kasuwancin da za su rina kansu da shi, wata rana su biya.
Yanzu kai na fahimci ka kenan, ka ɗaya daga cikin matasa masu goyon bayan wannan jam'iyya, kuma haka na so wasu masu shigo ciki su masu goyon bayan.
Kwarai ma ko, ai ni ba magoyan baya ba. Mu muna da wata manufofi da hanyoyin da a matsayin na darakta na campaign na mobilization na Tinubu na matasa na Tinubu a jihar Katsina, ba wai na yarda da APC bane ba, a'a, za mu kawo duk wata hanya da muke da ita yanzu muke yi wajen wayar da mutane kai da wayar da matasa kai, masu wannan independent minds din su zo su zaɓi APC, su kuma gida kuma su mobilize mutane su zaɓi APC, sannan kuma su tabbatar sun yi delivering akwatunan zaɓen su. Shi sanya maka ɗauko gangamin tattara ƙuri'a miliyan 1 ma Asiwaju ta matasa a cikin jihar Katsina.
To amma ganin su matasa sun saba su tura mota ta basu da hayaki ake cewa, to kan zama matsayinka na matashi kuma dan jihar Katsina, akwai wasu alƙawura da kuke matasan kun je yaƙin neman zaɓe, ko dai ya abin ke tafiya?
Eh, kamar yadda na gaya maka, Asiwaju na da manufofi guda 16. Manufofi guda 16 nan babu ƙarya, babu za'ida.
Akwai su kenan.
Wanda duk ya gan mu cikin wannan wadas a matsayin mu na matasa na farko masu ilimi, a matsayin mu na matasa wanda suka taso suke siyasa, suke son siyasa tun daga makaranta har zuwa, tun daga siyasa makaranta har zuwa siyasa ta gama gari gaba ki ɗaya, da ka gan mu ciki kai ka san cewa mu ba mu kwadaita bane ba. Da ka gan mu ciki ka san cewa wanda duk ya san Abdul Danja baya siyasar ƙarya, baya siyasar yaudara, kuma bai ɗan siyasa wanda ba nagartacce ba.
Ci gaba kake
Ci gaba muke mawa. Kuma duk wanda ya gama ciki, shi sanya matasa suke ta bulbulowa. Na rantse da Allah, yanzu a rana ina iya receiving call na Jos, irin mutane a mu mun yi da Asiwaju saboda mun gan ku a ciki, mu mun yi da Asiwaju mun gan ku a ciki, saboda mun yarda da manufofin da mai girma gwamnan jihar Katsina, irin hanyoyin da ya shimfiɗa. Yanzu da zama ta ina hanyar zuwa gurin nan, ya rasa mata inda zan bi.
Jama'a ka gani?
Ba jama'a ba, irin gurin ya ƙayatu da kasa ina Abuja.
Oh, to.
Ka fahimce ni? To irin wa'annan abubuwan da mai girma gwamna yi da kuma ɗan takarar da jam'iyyar APC take da shi da duk Umar da ya riƙe hukumar kula da ƙananan masana'antu da ya bada jarika a Gwagware Foundation, ya taimaki mutane. Shi sanya maka ce bari mu ɗauko duk watch wanda za mu create ɗin independent initiative mobilization na harkar wayar mutane kai ɗin nan a harkar zaɓen nan, matasa su hito su zo su yi, saboda ma'annan mutanen daga can sama Asiwaju, daga nan ƙasa ta Katsina, dukkaninsu suna da manufofi masu kyau waɗanda za su tallafi matasa. Because akwai wata interview da aka yi da Dikko Umar Radda, tun da muke jihar Katsina muna neman gwamna wanda zai zo da manufofin da za su bunƙasa tattalin arzikinmu da za mu samu da kuɗin shiga. Dikko Umar Radda ajanda shi ta "Building Your Future", ma'ana gina rayuwarku a gaba, gaba ki ta ta'allaka ne akan matasa, akan ilimin su, tattalin arziki, kuɗaɗen shiga da sauransu. Sannan Asiwajin nan shi ma manufofin shi kan harkar matasa ce, samar da ƙananan masana'o'in nan, masu ƙananan sana'o'in a samu su jarika, matasa masu su je makaranta a basu bashi su je makaranta su karatu. Duk wa'annan abubuwa ne wa'inda suke na ci gaban matasa kuma ci gaban al'umma da ci gaban ƙasa. To wanda duke da irin wa'annan manufofin, yanzu bari gaba kamar misali, ni yanzu Allah ban san me manufofin PDP ba, ban san me Atiku zai ba, ban san me ɗan takarar mu na jihar Katsina zai na gwamna ba na PDP, amma ɗan takarar mu na APC mun zama convinced da zamu iya hitowa a matsayin masu ilimi gaya mutane cewa mun yi Dikko Umar Radda, ga duk wacce mun kawo muku wacce za ta yi mobilizing ɗaku ku kaɗa ƙuri'a. Sannan lokacin zaɓe independently za mu yi situation room, duk wani mai wata farfaganda cewa za a yi kaza a guri kaza ko a yi kaza a guri kaza, ya makareta su, because za mu mobilize matasa yan uwanmu, za su tafi kaɗa ƙuri'ar su. Sannan za mu mobilize nasu, za su je su gaya matasa yan uwanmu su zaɓi APC. Sannan ran zaɓe za mu ta yi, za mu samu report daga kowace ruhu akwatin zaɓe da muke ita guda mutum uku uku kowane akwatin zaɓe. Za mu yi mobilize mutane uku uku nan, za su ɗauko mana rahoto ne da za a yi harkokin nan naku na Mobile Crew Media da harkokin jaridun nan, ko za mu turo wa da sai mun yaɗa shi ko ina. Independently za mu ba da situation report yadda duk wani zai wata ƙarya cewa ai an yi kaza, an yi kaza a gurin zaɓe, za mu ƙaryata shi, because muna da evidence na bidiyo da fotuna da kuma da record na abin da ya faru. Za kuma reportage na shi kayan ma INEC team announce ɗin sakamakon zaɓen ta.
To amma Malam Abdul, matsayinka na matashi kuma dan jam'iyyar APC, kuma wani ke goyon bayan jam'iyyar APC, wanda ya da manufofi na jam'iyyar APC, to wani kira gare ka ga su matasa gaba ɗaya?
Kiran da nake da shi shine matasa yan uwana su gane, kada ka sake kai siyasa saboda kuɗi, kada ka sake kai siyasa saboda wani, ka yi siyasa saboda ka yarda da manufofin wani, baka gamsu da manufofin wani ba.
Kana yaƙan wani saboda kai da manufofin shi ba, kana goyon bayan wani saboda kai da manufofin shi. Banda zagi, banda cin mutunci, banda wulaƙanta juna, sannan banda zagin matasa yan uwanmu. Mai mayan yan siyasa na yau zaka ga mutum a party A yana zagin party B, wani kuma za ka ga shi a party B yana zagin party A. To ku ba su su zagi junansu tsakaninsu, mu kuma mu hito mu goya ma wanda muka gina manufofin shi baya, Asiwaju da Dikko Umar Radda, mu zuba musu ruwan ƙuri'a.
A zaɓe kenan.
Da zaɓe. Sannan kuma mu tsaya mu defend ɗin ƙuri'an mu, because abin da suka gaya mana cewa za su yi yanzu, mu tabbatar da cewa an baya sun ci sun implementing ɗin wani abu da suka ci za su yi. Saboda mu matasa ɗin nan, mun in ka je ka duba total number na rajistar zaɓe da aka yi da INEC ta yi, 90% matasa ne, mata da maza matasa ne. Sannan in ka ti lokacin zaɓen nan za ka ga 90 to 90% na matasan nan su ne suke tsayawa suke kaɗa ƙuri'unsu. To don haka mu muka fi kowa population, mu muka fi kowa yin rijistar zaɓe, mu muka fi kowa da ƙuri'a. Da haka ya zama dole mu da muka shigo cikin siyasar nan, matasa 'yan uwansu, abin alfahari ne suka kalle a ce ni ne director youth relation da Tinubu a Katsina, because ni matashi ne, kuma matasa nake wakilta, kuma matashi ne ilimi wanda yake cikin wacce matasa yan uwan shi. To kaga kiran da muke da matasa yan uwan shine banda shaye-shaye, kada wanda suke saka gaban siyasa, wanda saka gaban siyasa da ko shi dan shi saka ta ciki.
Kaga kenan ma wannan shike nuna kenan bayan kun yi zaɓen, in kuka abin da ku yi da shi ba, kuna iya nuna ɗaukar ko wani mataki ko na
Kwarai ma ku hanyar da muka manufofin hanyar da muka bi muka gaya matasa yan uwanmu cewa su yi kaza, za mu sake dawo wani hanyar mu tuna mu wanda muka ɗauki alƙawari da su cewa su yi kaza da suka ce su ɗauki alƙawari. Abin da kaso matasa su gane shine babu zagi, babu cin mutunci, babu banga, babu shaye-shaye. Mu yi siyasa, mu nuna ra'ayinmu, mu hito mu yaƙi sauran 'yan siyasa da ra'ayoyinmu da manufofin 'yan siyasa da muke tare da su. Idan kuma aka ci zaɓe, mu sake komawa san wannan kafar mu gaya ma shugabannin da muka zaɓa cewa ku ɗauki alƙawari kaza, ku ɗauki alƙawari kaza, muna son ku cika alƙawarin nan, saboda su gane cewa matasan da suke wakiltar matasan yan uwansu sun san abin da suke yi.
Cewa an yi ba daidai ba. To amma baka ganin su shugabannin in kuka koma baya kuka wannan kira za su ga kamar kila bari su aje ku gefe su ja wasu tunda kun kawo irin wannan?
Ai Asiwaju ba zai irin wannan ba. Wani ba ka wani misali, in ka kalli structure din yaƙin neman zaɓen Asiwaju, 90% matasa ba a taɓa irin wannan ba a Najeriya ba.
An zama
Ka ce ka tuna baya ka gani waye da director youth mobilization na campaign lokacin zaɓukan da aka yi baya na Katsina, ba su jam'iyyun gaba ki guda biyu, ina ba ka san shi ba.
A ban san shi ba.
Yau ga abin da ka sani, alama ce ta farko cewa matasa ne a cikin ta, kuma matasan nan an san da su ciki, ba za a wulaƙanta su ba. Duk Umar da ka je ka duba duk campaign council, duk Umar da 99.9% da wanda ke cikin wannan campaign council din duk matasa ne. To wannan yana maka cewa matasan nan da su ake wannan hudai, sannan matasan nan da su a ciki, manufofin nan da su aka kirkire su. Kawai misali zai baka labarin Duka Watch. Duka Watch Independent Mobilization ne Initiative da Independent Social lokacin zaɓe. To mu da muka zo muka kiro innan abubuwan, ai mu ne gwamnatin, ko mu zama ƙara haska ma 'yan siyasa nan da shugabannin suka ci zaɓe, to guri kaza muna son ai kaza, guri kaza ku ci za ku yi kaza, amma ƙara gyara shi ya kuma kaza. So kira na shine a fito a zaɓi Tinubu, a zaɓi Dikko Umar da, a zaɓi duk 'yan takararmu na APC. Zan baka misali wasu mutane guda uku a dukkanin, because lokacin zaɓen shugaban ƙasa ba zaɓen shugaban ƙasa kai za a yi ba, za a zaɓi 'yan majalisar tarayya, za a zaɓi 'yan majalisar dattawa. Akwai mutane wanda sai mutanen kirki ko constituency na Bakura Danja, akwai wani Amir Tukur, ɗan majalisar na Bakura Danja, matashi ne.
Na zama matashi ne.
Kwarai ma kuwa, because Amir is ahead of his 40s, matashi ne, bai kai 60 ba, because age by curriculum ma ne irin age na ta distinguish din matashi da tsoho da dattijo, bai kai wannan, bai mu suna cikin layin matasa, matashi ne. In ka dawo ka koma wajen jan irin ɓangaren Daura zone, akwai su Abubakar ya kusa da matashi ne. Sai ka dawo yan takarar sanata, ka diba irin su Nasiru Sani Zangon Daura, Ka duba irin su Muntari Dutse, dukkanin su matasa ne, suna cikin ganiyar shekarun su. To hudar ta matasa ce, ko matasan nan muna ganin shugabannin nan matasan nan suke kai yanzu, alhamdulillah duk suna kai, ko mun ga irin abubuwan da suke na alkhairi. To don me yasa zaka ɗauko wani baka sani ba, wani baka san abin da yi ba, sannan wani zai ce maka ka zaɓi wani a can, ka zaɓi wani a can? Ku yi mana APC sak.
Ah, ko kai baka goyon bayan a cancanta in akwai?
Saboda ka san me yasa? Dukkanin yan takarar APC gaba kiɗin su ba wani bai cancanta ba.
Duka?
Na rantsi ba Allah wani cancanta ba.
Dukansu?
Because dukkanin su riƙe wasu madafu na iko, mun ga abin da suka yi yanzu, ko mun ga abin da suke dirimi akan su, ko matasan yan uwanmu sai ka zaɓi tsohon.
Yanzu ga wani roƙo a madadin matasan jihar Katsina. Idan suka yi kiran ka suka jimi APC gaba ɗaya, ka yadda idan aka samu wani wanda shi kila bai aminta da abin da aka mai ba, ko kuma kila bai gamsu da irin shugabancin da aka yi ba, ya zo tuhume ka?
Ai ba ma haka ba. Ni ina kalubata duk wanda shi ke jihar Katsina.
Ni matashi ne dan uwan shi. Ya zo idan har yana irin position ɗin da nake da shi a siyasance, ta fuskar siyasa, because ka san siyasa tsami gare ta, ta wannan fuskar da muke ita a matsayin director youth mobilization campaign, in ma akwai dan jam'iyya wanda ke director youth mobilization na campaign na dan takara a cikin wata jam'iyya da ba APC ba a jihar Katsina, in dai akwai wanda ke da irin shekaru na, ya zo ya kalubalance ni. Ban ce wanda ke da ƙasar shekaru na ba ko wanda ke sama shekaru na ba, wanda ke da irin shekaru na, in dai akwai shi, wanda shi ne director youth campaign na dan takarar su na shugaban kasa ko signifies matasa, inda akwai wanda ke irin shekaru ke da irin mukami na a cikin jam'iyyar su inda ake takarar dan takarar su da yake da shi, yake irin wannan mukamin, yana iya kalubalanci ne. Amma inda babu wanda ke da irin wannan mukamin, ai babu batun makalu da taso ba. Wannan yana cewa irin APC take yi da matasa, kuma APC take da manufofin da take son matasa, kuma APC take da abin da ta yi matasa, kuma APC za ta kafa gwamnati tare da matasa.
Gaskiya ne. So wannan Abdul, duba da lokaci, za mu so mu ji wani irin fata ga ita jam'iyyar APC gaba ɗaya.
Fatan da ke shiga jam'iyyar APC shine a ci gaba da haɗa kai, kuma a ci gaba da coaching ɗin mu matasa, inda aka gaba bai daidai ba a kira mu a gaba bai daidai ba. Sannan a ci gaba da amfani da mu a siyasance, amfanin da zai amfana da mu ya amfana da matasa gaba ɗayan uwanmu. A kawo abubuwa kamar yadda muka ce mun yadda da manufofin nan guda 16 na Asiwaju, mun yadda da manufofin duka Umar na Building Your Future. To irin waɗannan manufofin su a ci gaba da kawo hanyar da za a yi abin da za su amfana da matasan lokacin yaƙin neman zaɓe, yadda idan an ci zaɓen manufofin za su zama masu amfani ga matasa. Kuma muna fatan a zaɓi APC daga sama har ƙasa. Duka 'yan takarkarinmu na APC ɗin nan, tun kama daga House of Assembly ranar zaɓen gwamna da shi gwamna, da sun cancanta a zaɓe su, kama da 'yan takarar shugaban ƙasarmu da muke da shi, da 'yan takarar majalisar dattawa da majalisar wakilai, dukkanin sun cancanta a zaɓe su. Mutanenmu ne, suna son mu, al'ummar mu ce, kuma wakilanmu ne waɗanda suke idan mu, sun cancanci a zaɓe su. Da haka a zaɓi kowa a cikin APC. Ina kuma wani fatan nasara, ina wani fatan tattara ƙuri'a miliyan 1 mutum dubu ta matasa a jihar Katsina da duka Umar Radda.
To Malam Abdul, mun gode.
Na gode.
Jama'a, an muka kawo ƙarshen shirin namu na Faɗa Ra'ayinka. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Mun gode.